Zan iya ba da takardar gidanmu jingina in saka ka a cikin wannan bal ɗin, na san za ka kama. Me a cikin ido ban da ruwa. Ismail, wannan harkar babu wanda ya isa ya tare ka, ba da waɗanda baka buga ba kuma babu waɗanda suka kai ka ƙasa.
Matan suka ɗore.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Mai magana Abdulrashid Yunusa Maccido, wanda aka fi sani da Dawaje. Ni mazaunin Tudun Maliki ne, Zoo Road, Kano. To gaskiya wannan harka ta bal ni ma na buga ta a kulabluka da dama kamar Leeds United da Kaba Boys, sai kuma tim ɗin da na yi na ƙarshe shine Zoo United. Yanzu kuma na daina buga bal ta club, nake buga a cikin wasu old timers na cikin gidan zoo wanda muke da su director na gidan zoo da manyan mutane dai, wasu ma'aikata da 'yan kasuwa. To alhamdulillah, wannan tim ɗin da nake amfani da shi, Super Action Boys, na mai gidana ne CSP Magaji Musa Majiya. Shi ne founder na wannan tim ɗin. Jajaye, yanzu fa a Najeriya kai kaɗai kake buga bal da zanen Nike ta faɗo da zanen Puma, ka buga Adidas ta faɗo da zanen Conti. Jajaye, wancan lamba 8 ɗin nasu in ka riƙe bal tun January har Disamba ba zai ɗauka ba. Sa'an bal ɗinka ne? Me a cikin jajaye, duk abin da kaga dama ka yi daidai ne. Wa zai iya tare ka? Mu je. Asali tim ɗin an fara ne da su da su Al'amin da su Khalil da yara dai maƙota, sai yake cewa da Allah in riƙa kula da yaran. Daga nan kuma tim ɗin ya ɗaukaka har ya kai wannan mataki. To alhamdulillah da waɗannan nasarori da na samu.
Amma me ya ja hankalinka ka fara wannan jan zubar tasu kenan?
Ni abin da ya ja hankalina na farko, ni dai daman ina buga bal ɗin nan. Sannan kuma Magaji Musa Majiya mai gidana ne, kuma babu abin da zai sa ni a duniya gaskiya wanda ba zan iya yi masa ba. And then na san ba zai taɓa sa ni abin da ba zan iya ba. To kuma ya umarce ni da in je in tsaya akan yara su yi bal, to kuma zan je in tsaya a yi lafiya a gama lafiya. Shi ne the first person da ya fara siyo kofi ma ya ce a samo maƙota, yaran maƙota a saka a buga friendly, a buga competition kawai duk waɗanda suka ci sun fito. To daga wannan muka fara har maƙota wasu unguwoyi daban-daban kuma suke gayyatar mu muke buga wannan wasa har Allah ya kai mu wannan stage ɗin.
Wani irin ƙarfin gwiwa yaran suke baka har kake musu irin wannan kirarin za su iya na za su iya?
Gaskiya yaran yanda suka damu da ni haka ni ma na damu da su. Kuma abin da yake ƙara sa ni ƙaunar tim ɗin da yaran, na farko duk iyayen yaran da suke tim ɗina ina da contacts ɗinsu. Na farko yaro zai yi laifi a gida ma sai ki ga an kirawo ni, ni a ce in masa faɗa. Ta dalilin wannan tim ɗin zan kira yaro in masa faɗa, kuma duk abin da yake in Allah ya yarda ba zai sake aikatawa ba.
Za ka iya gwada mana irin yadda kake musu wannan magana?
To alhamdulillah. To ai maganganun da nake musu gaskiya ni kaina in na ce zan faɗa miki ɗaya ko biyu a yanzu abin da yawa. Na farko in yaro ko ba zai iya ba zan ce masa za ka iya, zan kira shi in motivating nashi in ƙara masa confidence. Ko yaro cin me mistake yayi ya sa aka ci ni, ni in na kira shi zan ce ni na saka ka a bal ɗin nan, kuma abin da ka yi na ga attempt ɗinka, ka yi ƙoƙari ba komai ba ne, ka kwantar da hankalinka. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ina so waɗannan su tabbatar da sun yi kuskuren zuwa yin bal ɗin. Su tabbatar da kuskure suka yi na zuwa yin bal ɗin. Yanzu a Najeriya ku kaɗai kuke buga bal da balaga. Idan suna buga fi'il mudari, ku ku buga fi'il madi ko fi'il amri. A cikin ku mutum ɗaya zan iya siyarwa in biya bashin da ake bin Najeriya, ragowar kuɗin in sai rijiyar man fetur. Idan waɗannan suka zo, ku Kwantar da hankalinku, babu komai a cikin ido ban da ruwa. A Najeriya wadda suwaye ba ku buga ba? Kun buga da su Otara Teta, Otara Jalo, su Akin Banza, Akin Wofi, su Kwanti Kwalabata, su Alzandar Zarnar, sun ya suka iya da ku? Wa'ina ina so su tabbatar da sun yi kuskure, su tabbatar da Super Action Boys ne za su buga. A kama sosai. Ball ɗin da muka buga fasa, ku nuna ma shekon kuka yanzu za a fara game ɗin. Kun ji ko? Allah ba mu sa'a da nasara. Na yi believing da winning, na yi believing da losing. Saboda tun kafin na kai haka, ni tun ina primary school wallahi ake ɗauka ta in je in buga bal, a bani kuɗi, a bani abinci, abubuwa dai da dama gaskiya dai alhamdulillah ta wannan harka. To duk na san daɗinta, na san wahalarta. Tun 2000 na ɗibi takalmi daga gidanmu Kano nan na tafi har Kaduna State na buga bal. To kuma a gidanmu an ce mu in je lafiya in da lafiya, to kin ga na je lafiya kuma na da lafiya. Kuma har yanzu ina yin ta harkar nan lafiya, ban taɓa samun matsala da wani ba. A part of wannan, yara na in za mu bal da su, duk yanda mutane suka kai da girman kai da faɗa da rigima, ina ga yara na ni ba rigima ba ne ya kawo ni. Na in an ci mu ci ne ya zo, in mun ci sa'a ce ta zo, kuma ba Allah ne baya son waɗancan ba ya ba su nasara, muka ya ba mu nasara muka ci su. Su mu ma in aka ci mu, ina ga yara na ba san mu ne Allah baya yi ba ya ba waɗancan nasara suka ci mu. To duk ina guiding ɗinsu wasu abubuwa da dama yanda za su tafi da rayuwarsu. Ko yaro na ga yana bin mutanen da ba sa irin yaran da ba su da tarbiyya da ɗabi'a mai kyau, ina kiransu in ja musu kunne, kuma in Allah ya yarda suna avoiding wannan abubuwa.
Yau akwai wani bidiyon ka da yake yawo na da kake ƙarfafa wa wasu yara gwiwa. Za ka ɗan iya faɗa mana irin abubuwan da ka faɗa musu a lokacin?
Eh, akwai na farko kamar Ismail, da Ismail na ce, "Ismail, zan iya ba da takardar gidanmu jingina in saka ka a cikin wannan bal ɗin, na san za ka kama. Me a cikin ido ban da ruwa. Ismail, wannan harkar babu wanda ya isa ya tare ka, ba da waɗanda baka buga ba, kuma babu waɗanda suka kai ka ƙasa. Zan iya ba da takardun gidanmu jingina in saka ka a cikin game ɗin nan, na san sai ka ci game ɗin nan. Game ɗin nan mai sauƙi ne, kada a mai da shi mai wahala. Me a cikin ido ban da ruwa, wani team ne baka ci ba? Eh, wani team ne baka ci ba? Wani team ne baka wulaƙanta ba a ƙasar nan? Ismail, babu waɗa a gaban ka in dai a wannan harkar ce. Ka kama da gaske, babu komai a ciki." Banda wannan akwai wanda na ce wa Jajaye. Jajaye, yanzu fa a Najeriya kai kaɗai kake buga bal da zanen Nike ta faɗo da zanen Puma, ka buga Adidas ta faɗo da zanen Kwanti. Jajaye, wancan lamba 8 ɗin nasu in ka riƙe bal tun January har Disamba ba zai ɗauka ba. Sa'an bal ɗinka ne? Ni a cikin jajaye duk abin da kaga dama ka yi daidai ne. Wa zai iya tare ka? Mu je.
To wani irin ƙalubale kake fuskanta?
Gaskiya ni ba wani ƙalubale da nake fuskanta a wannan sabgar, sai dai kawai dai godiya ga Allah. Dan duk sanda nake buƙatar in je competition, in ina da kuɗin transport, ba ni da kuɗin transport, duk nisan guri zan je. Saboda mai gidana Majiya shi yake ɗaukar responsibility na tafiyar mu duk inda za mu je mu dawo. Banda nan cikin gari haka, har 'yan ƙauyuka in za mu je, Majiya yana ɗaukar responsibility na zuwan mu da dawowar mu.
Kuna samun taimako daga wurin mutane ne ko kuma duk dai da abun ku kuke?
Eh, gaskiya muna samun taimako daga gurin mutane daban-daban. Don a WhatsApp akwai mutanen da za su ga sun shiga email ɗina sun yi min tambaya, su ce don Allah ni ne coach ɗin Super Action Boys, sai in ce musu eh ni ne. Wasu sai su ce da Allah in tura account ɗina. Akwai waɗanda sun sassa mun kuɗi, wasu 2,000, wasu 5,000. To amma akwai wani bawan Allah, Oga Ibrahim Adamu, da ya taɓa taimakawa team ɗin nan. Gaskiya wannan bawan Allah babu abin da za mu ce masa sai dai godiya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa buƙatunsa na duniya da lahira. Idan iyayensa suna a doron ƙasa, Allah ya raba su da su lafiya. Bawan Allah nan muna roƙa masa Allah ya sa shi aljanna A ba B ba. Saboda ya taimaka mana da tracksuit guda 16, da jersey set guda 16, da safa guda 16, da bal guda takwas, da coins guda 50, da bib ta training set huɗu. Wannan bawan Allah babu abin da za mu ce masa sai dai godiya. Allah ya rufa masa asiri duniya da lahira. Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Allah ya ba mu sa'a da nasara.
To a yi sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, babu abin da zan ce sai dai godiya. Allah ya rufe asiri, Allah ya bar zumunci, waɗanda suke mana fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwa, da waɗanda suka rako ni gurin nan, Abba da Mubarak da Zaharaddini da Muhammad da Abdurrahman, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kuma waɗanda suke taimaka mana a kulab ɗin nan muke yin harkar wasan nan, kamar su Del Pero da Halifa Biron da su Ahmad Kaka, su Aiman. To waɗannan su ma ina godiya. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara sutura.